Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 har ma da shafinmu na intanet wato bbchausa.com. Masu sauraro, Aisha Aliyu Jafar ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai a agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan a agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa sojojin Isra'ila na ci gaba da kai manyan hare-hare birnin Tehran da ke Iran. Sudan ta Kudu ta ce sama da mutum 120 aka kashe a kusa da iyakar ƙasar da Sudan. A Najeriya, masana fannin makamashi sun yi gargaɗin samun hauhawar farashin man fetur da gas a ƙasar sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran.
Tunda aka fara wannan yaƙin ma an ga shi ɗanyen man fetur ɗin farashin shi ya fara hawa har fiye da kashi 10 ma, da wanda masana suke hasashen cewa idan har yaƙin nan ya ci gaba, gangan ɗanyen man fetur za ta kaiwa dala 100. 'Yan Najeriya dole ne su zama cikin shiri.
Har ila yau a Najeriya, hukumar yaƙi da cuta mai karya garkuwar jiki ta ƙasar ta ce ta shirya tsaf domin karɓar sabon maganin hana ɗaukar cutar.
Shi wannan sabon magani na allura, wato Lenacapavir, yana ɗaya daga cikin magungunan da muke kira PrEP, wato pre-exposure prophylaxis, wato magungunan da ake bayarwa saboda kare masu mu'amala da mai ɗauke da wannan cuta idan ya ƙara wani layer na kariya.
To akwai duk waɗannan da ma wasu rahotannin, amma da farko sai Badriya ta ƙara rawi ta karanto mana labaran duniya.
Amurka da ƙasashe shida a Gabas ta Tsakiya sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa wadda ke cewa hare-haren martani da Iran ke kaiwa babban hatsari ne da ke barazana ga zaman lafiyar yankin. Amurka da aminanta da suka hada da Kuwait da ƙasar Saudiya da Bahrain da Qatar da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayyana kai hari kan farar hula a ƙasashen da basu ji ba basu gani ba da rashin imani.
The Saudis had taken steps to try to improve relations. I think
Wakilar BBC ta ce Saudiya ta yi ƙoƙarin gyara alaƙa tsakaninta da Iran, amma yanzu abin da ke faruwa zai sauya hakan, saboda Iran ta kai hari ba sansanin sojin Amurka kaɗai ba, har ma da wasu wuraren farar hula a yankin Gabas ta Tsakiya. Sanarwar da ta ƙara jaddada aniyar ƙasashen na hakkin kare kansu. A ɓangare guda kuma Iran in ta kai hare-hare Bahrain da Iraki da Jordan da Qatar, ana ga kuma wato an ga tashin hayaki a cibiyar lantarkin ƙasar Kuwait. Sojin Isra'ila sun sanar da ci gaba da kai manyan hare-hare birnin Tehran na Iran kan abin da suka kira gwamnatin 'yan ta'adda. Isra'ila ta kuma kai harin makaman roka Labanin kan mayaƙan Hezbollah wanda ke samun goyon bayan Iran.
The Lebanese armed group said it launched missiles and drones at the Israeli city of Haifa.
Sai dai wakilar BBC ta ce Hezbollah ta kai harin makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa birnin Haifa na wato Isra'ila a matsayin martani kan kisan jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei. Ita ma Amurka ta ci gaba da kai hare-haren birnin Tehran kwanaki 3 a jere. Kafar yada labaran Tasnim da hukumomin Iran ke tafiyarwa ta ba da rahoton kisan ƙarin kwamandojin abokan gaba bakwai a lokacin da suke tsaka da ayyukan ta'addanci. Hare-haren da ake kaiwa jiragen ruwan dakon mai a mashigar Hormuz ya janyo tashin farashin mai da iskar gas a kasuwannin duniya. A jiya Lahadi an kai hari kan jiragen dakon mai uku, an kuma kai wani wato wani ƙarin biyu a yau Litinin, ɗaya a wata tankar mai da ke Oman inda rahotanni ke cewa an kashe ma'aikatan jirgin, sai kuma ɗaya da aka kai tashar ruwan Bahrain.
You've got this very narrow passageway where all of the really big Middle Eastern oil producers.
Wakilin BBC kenan yake karin bayani akan mashigar Hormuz, inda ya ce babbar mashiga ce mai manyan ƙasashe masu arzikin mai a Gabas ta Tsakiya kamar Qatar da Saudiya da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ke amfani da ita wajen dakon mai ƙasashen duniya. Tuni dai farashin mai ya karu da kashi 8 yayin da gas ya tashi da kusan kashi 30 cikin 100. Shi kuwa kamfanin mai na Qatar Energy da shi ne jagaba a fitar da gas ɗin da aka tace ya sanar da dakatar da aiki. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Ƙasashen Rasha da Ukraine sun ce suna son a koma teburin tattaunawa nan ba da jimawa ba domin kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakaninsu. A ranar Asabar an ba da rahotannin Moscow bata gamsu da matakan tattaunawar ba, to amma kuma yau Litinin mai magana da yawun fadar Kremlin Dmitry Peskov ya ce suna da aniyar ci gaba da batun. Shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce yana fatan za a koma teburin sulhu da wato da tsara da aka tsara yi a cikin wannan makon, amma ya ce yana tunanin za a yi zaman ne a Turkiya ko kuma ƙasar Switzerland maimakon Abu Dhabi na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa saboda faɗan da ake yi a Iran. Hukumomi a Sudan ta Kudu sun ce sama da mutum 120 aka kashe a yankin Ruweng da ke kusa da iyakar ƙasar da Sudan. Ministan yaɗa labaran ƙasar Michael Makuei Lueth ya ce 80 daga cikin mamatan farar hula ne da suka hada da mata da ƙananan yara. Sama da mutum 1,000 ne kuma suka tserewa mahallansu inda suka nemi mafaka a sansanin Majalisar Ɗinkin Duniya. Ƙungiyar likitocin ƙasa da ƙasa ta Médecins Sans Frontières ta ce ma'aikatanta 26 sun ɓata bayan makonnin da aka ɗauka ana gwabza fada a jihar Jonglei. A ɓangare guda kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta ya sha gargaɗin Sudan ta Kudu na cikin haɗarin komawa yaƙin basasa. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
To a gaishe da Badriya Tijjani Kalarawi da labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda kuka ji a cikin labaran duniya, Amurka da ƙasashe shida na yankin Gulf sun fitar da sanarwar haɗin gwiwa da ke cewa hare-haren martani da Iran ke kaiwa babban hatsari ne da ke barazana ga zaman lafiyar Gabas Tsakiya. Amurka da aminanta da suka hada da Kuwait da Saudi Arabia da Bahrain da Qatar da Jordan da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa sun bayyana kai hari kan farar hula a ƙasashen da basu je basu gani ba a matsayin rashin hankali. Ga rahoton Amina Sahalu Ɗantata.
Sanarwar ta kara da cewa ƙasashen na sake jaddada 'yancinsu na kare kansu a wani abu da ke nuna bazuwar rikicin da Iran ke yi. An ba da rahotannin faruwar hare-hare a faɗin yankin, ciki har da ƙasar Bahrain da Iraki da Jordan da kuma Qatar. An ga hayaki yana tashi kusa da wata tashar wutar lantarki a Kuwait, yayin da Saudiya ta dakatar da wasu ayyuka ɗaya daga cikin manyan matatun mai na Gabas ta Tsakiya, Ras Tanura, bayan an kai mata hari. Faransa ta yi tayin taimakawa wajen kare ƙasashen yankin Gulf da Jordan. A wani ɓangare kuma, shugaban hukumar sa ido kan makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce yana nan kan matsayinsa na cewa babu wata cibiyar nukiliya ta Iran da hare-haren suka shafa. Da yake jawabi ga manema labarai a taron musamman na hukumar makamashin nukiliya ta duniya a Vienna, Rafael Grossi ya dage cewa babu wani abu makamancin harin soja da aka kai wa Iran a watan Yunin bara da ya faru. Kalaman nasa sun biyo bayan ikirarin da jakadan Iran a hukumar Reza Najafi ya yi cewa an kai hari kan cibiyar nukiliya ta Natanz a ranar Lahadi. Bai bayar da ƙarin bayani ba. Mr. Grossi ya sake nanata cewa dole ne Isra'ila, Amurka da Iran su koma tattaunawar diflomasiya tare da kai zuciya nesa.
Rahoton Amina Sahalu Ɗantata kenan. To har yanzu dai a kan batun yaƙin Isra'ila da Amurka da kuma Iran. Mambobin Harkar Islamiyya a Najeriya, wato IMN, da Ibrahim El-Zakzaki ke jagoranta sun gudanar da muzaharori a jihohi da dama na arewacin Najeriya bayan kisan jagoran musulunci na ƙasar Iran Ayatollah Ali Khamenei a cikin har-haren da Amurka da Isra'ila suka kai a ƙarshen mako. Ƙungiyar da ke da aƙida ta addini kusan iri ɗaya da ta Iran da kuma suke da alaƙa da juna ta tara jama'a magoya bayanta a jihohin Gombe da Neja da Kano da Bauchi da Yobe da kuma Sokoto. Wannan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wasu gwamnatoci a yankin Afirka ke ci gaba da mayar da martani kan lamarin. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Gwamnatin Najeriya ta bayyana damuwa kan rikicin da ke karuwa a ƙasashen yankin Gulf, wato na yankin Gabas ta Tsakiya, wanda ta ce zai iya haifar da mummunan tasiri ga zaman lafiyar yankin da ma duniya baki ɗaya, inda ta yi kira da a kai zuciya nesa kuma kowa ya mayar da takobi kube. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta fitar, ta yi kira ga dukkan ɓangarorin da su kwantar da hankali tare da kaucewa duk wani mataki da zai iya ƙara ta'azzara rikicin. Sanarwar ta kuma jaddada muhimmancin fifita tattaunawa da fahimtar juna fiye da faɗa da rikici, tare da bin ƙa'idojin da Majalisar Ɗinkin Duniya Da yarjejeniyar Geneva suka shimfiɗa, musamman ma wajen mutunta ikon ƙasashe da martaba iyakokinsu. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ita ma ta yi irin wannan kira na mayar da takobi kube, inda ta nuna fargaban cewa faɗaɗa rikicin na iya rikidewa ya zama wata babbar barazana ga zaman lafiyan ƙasashen duniya, da babbar barazana wadda ba ta da misali ga samar da abinci da kuma makamashi, abinda zai iya shafar tattalin arziki da zamantakewar ɗan adam, musamman ma a Afirka, kamar yadda shugaban hukumar ta Tarayyar Afirka Mahmud Ali Yusuf ya sanar. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa shi ma ya yi irin wannan kira na jan hankali ga ɓangarorin biyu da su kai sukatu nesa. Ya yi kiran ne a cikin wata sanarwa zuwa ga Amurka da Isra'ila da kuma ƙasar Iran kan wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya. Bugu da ƙari, shugaban ƙasar Chadi Muhammad Idrisa Debi Itno a jiya shi ma ya yi irin wannan kira ga ƙasar Iran da al'ummarta bayan kisan jagoran musulunci na ƙasar, abinda ya danganta da abun bakin ciki. A ƙasar Burkina Faso, shugaban ƙasar Kaftan Ibrahim Traore ya yi Allah wadai da wannan hari da ya danganta da aikin ta'addanci, kamar yadda wata sanarwa a gidan talabijin na ƙasar ke cewa.
Le chef de l'État dénonce une atteinte à la souveraineté d'un État et met en garde Washington et Israël contre toute escalade.
Shugaban ƙasar ya yi Allah wadai da kai hari ga ƙasar da ke da 'yancin kanta, kuma ya yi kira ga Amurka da Isra'ila kan dukkan wani abu da zai iya faruwa a cikin wannan lamari. Ganin abin da ke faruwa, ƙasar Burkina Faso za ta tura da rundunonin mayaka biyu a ƙasar Iran, ta kuma rufe ofishin jakadancin ƙasar Amurka a ƙasar Burkina Faso, tare da yin kira ga jakadan ƙasar Burkina Faso a Amurka da ya dawo gida domin tattaunawa. Shugaban ƙasar ta Burkina Faso na nuna goyon bayan shi ga al'ummar ƙasar Iran tare da yin kira da a darata dokokin ƙasa da ƙasa domin zaman lafiya ya dawwama a cikin ƙasashen duniya. A yankin gabashin nahiyar Afirka ma, ƙasar Sudan da ƙasar Kenya sun yi Allah wadai da faruwar wannan lamari. Abda Halilu, sashen wasan BBC daga Abuja, Najeriya.
To masana a fannin makamashi a Najeriya sun yi gargaɗin cewa za a iya samun hauhawar farashin man fetur da iskar gas a ƙasar bayan da farashin ɗanyen mai ya tashi da kashi 10% sakamakon yaƙin Amurka da Isra'ila akan Iran. Masana na ganin duk da dai hauhawar farashin ɗanyen man zai iya bunƙasa kuɗaɗen shigar Najeriya, amma hakan zai shafi farashin litar mai a ƙasar, wanda kuma zai shafi fannoni da dama kamar sufuri da kayan masarufi. Farfesa Ahmad Adamu masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas ne a Najeriya, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi min.
Ana iya sa ran cewa shi farashin ɗanyen man fetur a kasuwar duniya zai yi sama, a ganin cewa ita Iran babbar ƙasa ce wanda take ita ce ta huɗu a masu yawan adadin man fetur, kuma ita ke samar da kusan kashi 10% na man fetur a duniya na ɗanyen man fetur, kuma ita ce tana daga cikin ƙasashen da suke samar da ɗanyen man fetur mai araha, wanda yanzu idan ta tsagaita ko ta daina samar da shi man fetur ɗin, zai iya kawo ƙarancin man fetur da zai sa shi ɗanyen man fetur ɗin ya ƙara tsada a kasuwar duniya, wanda tunda aka fara wannan yaƙin ma an ga shi ɗanyen man fetur ɗin farashin shi ya fara hawa har fiye da kashi 10 ma, wanda yanzu haka muna maganan shi wannan Brent crude oil har ya kai kamar dala 80 ko fiye da haka, wanda masana suke hasashen cewa idan har yaƙin nan ya ci gaba, dan shi gangan ɗanyen man fetur za ta kaiwa dala 100.
To kamar ta yaya yaƙin da ake yi a Gabas ta Tsakiya zai shafi farashin mai a Najeriya, ganin cewa Najeriya tana haƙo nata man sannan tana tacewa ma a cikin gida?
Ai shi ɗanyen man fetur ko a cikin gida kake samar da shi ko a bayan gidanka kake samar da shi, farashin shi yana daidaituwa ne da farashin duniya. Ko da a Najeriya ne muke samar da ɗanyen man fetur kuma ba a yaƙi a Najeriya, kuma ɗan Najeriya za mu saida ma shi ɗanyen man fetur ɗin, za mu saida shi ne a daidai farashin duniya. Kamar yadda za a saida shi a Amurka, haka za a saida shi a nan cikin gida Najeriya. Sannan kuma wurin saida ma shi, musamman ma matatan man da muke da su a nan Najeriya, da wurin saida musu ɗanyen man fetur ɗin ya yi tsada, to su ma matatun man fetur ɗin za su ringa saida tataccen man fetur da tsada. So wannan na nufin kenan za a ringa sayan man fetur da tsada A gidajen mai. So wannan yaƙin zai iya sa 'yan Najeriya yanzu su sayi man fetur da tsada a gidajen mai.
To ana iya hasashen kamar tashin farashin zai iya kaiwa kamar nawa kenan a Najeriya?
Ya danganta da inda ya tsaya. Idan har gangan ɗanyen man fetur ya kai $100 a kowace ganga, to za a iya sai da man fetur a gidajen mai har ₦1,000 ko ma fiye da haka. Amma ita gwamnatin Najeriya ita a wurinta za ta samu kuɗin shiga, saboda abin son ji ne a ga cewa farashin ɗanyen man fetur ya kai $100 ko ma fiye da haka ga Najeriya dai, saboda kuɗin shiganta zai ƙaru, yawan dalolin da take ansa zai ƙaru, kuma idan ta anshi dala da yawa za ta iya kare darajar naira, idan naira kuma ta haɓaka hawan farashi kuma zai yi ƙasa. So amma kuma a wani hannun kuma shi tsadar shi ɗanyen man fetur ɗin zai iya sa kuma farashi su yi sama, ganin cewa shi man fetur a gidajen mai zai yi tsada.
To kamar ta yaya hukumomin za su ga an rage tasirin wannan, musamman yadda zai kare akan talakawa da zai sa farashin mai ya tsada?
Ai yanzu ba abin da gwamnati za ta iya yi yanzu, ganin cewa ita kasuwa a buɗe take kuma kasuwa ce take yin halinta. So kuma tun da dama akwai lokutan da shi farashin man fetur, ɗanyen man fetur ɗin ya yi ƙasa, 'yan Najeriya suka dinga sayan man fetur da arha. So yanzu ma haka kasuwa ta iya juyawa. So ba abin da gwamnati za ta iya yi, 'yan Najeriya dole ne su zama cikin shiri su anshi duk wani yanayi da hali da kasuwa ta gwada.
Farfesa Ahmad Adamu kenan, masanin tattalin arzikin man fetur da iskar gas a Najeriya. To yanzu ƙarfe 3 ne da minti 16 a Najeriya da Nijar. Aisha Aliyu Jafar ke gabatar muku da wannan shirin daga sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin zamu je Sudan, amma yanzu bari mu koma Najeriya, inda hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta ta ICPC ta ce ta gano wasu na'urori da take zargin za a iya amfani da su wajen sauraron hirarrakin mutane ta wayar salula.